Maliman.
Allah ya baka rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shuru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa. Ina da ɗan ɗan ƙanana.
To kai wa ɗan taka.
Raɗa.
Eh?
Raɗa.
Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana.
To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dikko ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Assalamu alaikum dokaci da kuma ilahir masoya kallon fina-finan Hausa.
Haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Sai na kai ka ƙasa. Maci amana. Kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, amin summa amin. Ina ɗauke da sako na musamman musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki ɗaya. Shirin Ɗan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources, sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba, za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana ƙararrawa domin kallon shirin Ɗan Jarida.
Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
A Dubai nake?
A Najeriya kike. Nan nake baki labari DY Utrak 85 gidan kamshi.
Haba, shi yasa tun daga gate nake jin kanshi. Turare nake so mai kamshi wanda idan na fesa na fita a ce daga DY Ultrac nake.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Rukayya Umar, ina gabatar muku da DY Ultra 85 gidan kamshi gidana kenan, turaruka bai Rukayya Dawayya. Muna sai da turarukan wuta kala-kala, muna sai da collection, muna sai da humra kala-kala, muna gyaran jiki, muna kitso, muna lalle, muna da salon, muna pedicure, muna manicure, muna delivery nationwide, worldwide, muna kabbasar kaya, muna sai da turarukan kaya wanda ake gasa kaya da su, kuma muna sai da kabbasa kala-kala. A DY Ultra 85 gidan kamshi muna nan a jihar Kano number 16 Guda Abdullahi Road a Farm Center Nasarawa GRA. Kowace mace muna marhabin da ita, muna da box na amarya, muna da na mai jego, muna da na uwar gida, muna abubuwan duk da ya kamata game da mata, muna maraba da ku a koda yaushe. Nagode.
What comes to your mind when you hear the word professional photography? Let me show you. We have a fully equipped beauty parlor, which is not just for the studio, but open to the general public. Let's sparkle that beauty. The state-of-the-art equipment and the dynamic studio space are on a whole new level. Let's capture the moment. The VIP lounge changes everything. We have all sorts of entertainment in store, just for your comfort. Oh, I just remembered the printing departments are currently printing my pictures into frames. And finally, when I'm leaving, I can stop and have some delicious suya snack.
Jarida.
Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida.
Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida.
Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Ranki ya daɗe.
Ina ƙofar gida.
Ok, ga nan zuwa.
Na gode.
Tangaran kenan ta Mr. A.
Aiki nake so kama.
Wani irin aiki?
Ina so ka gano mu wane ne mamallakin tangara, wato Mr. E.
Kafin ki zo na yi wannan tunanin, amma na kasa. Da dukkan alamu gayan shege ne. Yana da ilimin ethical hacking ko kuma yana da shegun da suke gadin fejin nasa. Na kasa yin komai a kai.
Kana nufin ba za ka iya ba kenan?
Dan na kasa abu ba shine ke nufin babu wanda zai iya ba. Akwai hanyoyi da yawa.
Wace irin hanya kenan?
Ban san su ba, amma da a ce akwai wanda kike zargi ko kuma wanda kika san shi tare da shi, zan iya kwasar miki bayanan cikin wayarsa domin tabbatarwa.
Eh, akwai wani Sadiq. Ina tunanin duk yadda aka yi ya san wane ne Mr. E. Tabbas dai ba shi ba ne, amma na tabbatar da Sadiq ya san wane ne Mr. E.
Ga wannan. Idan kika sa wannan abin a cikin wayarsa, hakan zai bani dama na ga duk wani sirri da yake cikin wayarsa. Daga nan, duk wani bayani da nake buƙata zan iya kwasar shi.
Yanzu dai kana nufin kuma ya rage nawa kenan.
Exactly.
Akwai wani pharmacy a nan, mu je a si miki treatment.
Allah.
Sorry.
Kamar Sadiq.
Yeah, ni ne.
Ikon Allah. Yau na yi tsintuwar dami a kala a sama. Sadiq.
Hey, kin ji ciwo? Forget about.
Baka san irin neman da nake maka ba ne. Baka san irin fatan da nake yi kullum Allah ya haɗa ni da kai ba. Ni har na manta da ɗan ciwon da ke ƙafata.
Kin ji rauni fa, taso mu je.
Kar ka wani damu. Gaskiya ina matuƙar ƙaunar ayyukanka. Ina matuƙar bibiyan ayyukanka.
Yanzu ba ta haka ake ba. Mu je su tracing ɗinki sai koma menene. Taso mu je. Ɗan riƙe jakarki. Ya hankali. Sorry. Sorry. Sorry, mu je. Ɗan riƙe. Ok, biyo ta nan.
Amma na yi matuƙar farin cikin haɗuwa da kai.
Ok. Ba matsala. Assalamu alaikum.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Wannan sunanta Zubaida.
Amma a taƙaice kuma ana ce min Zubi. Mutumin da ya iya ƙirƙiran unknown page, ta ya za a samu wayarsa cikin sauƙi?
Ok, ina zuwa.
Ka hanzarta mana.
On it, madam, take it easy. Yayi, shiga WhatsApp app.
Akwai ki a ya saki. Ya saki a WhatsApp ɗin shi.
Okay. Okay, ya buɗe yanzu? Ki sace Mr. A. Ni ma na gan shi. Yanzu za ki samun access na wayarsa. Mun gama da wannan aikin. Ya kamata ki bar gurin.
Ta yaya aka yi kasan wannan abubuwan? Wannan ai sirri ne mai haɗarin gaske.
Na samu duk waɗannan abubuwan ne ta hanyar Anti Jamila, yayar Jadda, da taimakon budurwarsa Zulfa.
Ka yi namijin ƙoƙari sosai abokina, amma
Amma me?
Ta yaya kake ganin za mu iya tona wannan asirin duniya ta sani? Because an lalata aikin jarida, wasu da dama a cikin system ɗin ba su da gaskiya.
Duk yadda zan yi sai na yi domin in tabbatar da gaskiya ta aiki akan ƙarya.
Dole ne Madugu ya kashe Jadda, saboda wannan sirrin idan har ya fito, ba nan nahiyar ba, duk duniya ba inda Madugu zai iya zuwa ya tsira. Jadda kuma shi kaɗai ya san wannan sirrin.
Ai ba ma Jadda kaɗai ba. Duk inda Madugu ya san cewa wannan sirrin nasa zai iya fita akan wannan asibitin, duk yadda zai yi sai ya yi, ya ga hakan bata faru ba.
Furthermore, babu wani gidan TV ko rediyo da za su yadda yanzu su haska wannan domin tonon asiri ne ga Madugu.
Kar ka manta da shafin tangaran. Da shi zan yi amfani domin in tona asirin Madugu.
Yeah, bet. Kai mugun taka tsantsan, saboda ni na san wannan Madugu zai iya yin komai akan biyan buƙatarsa. Idan na ce komai, ina nufin komai.
Zan yi duk iya ƙoƙarin da zan yi nema domin na kare kaina daga sharrinsa.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi.
Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of Annur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Wa alaikum salam.
Yeah, sorry for keeping you. Baƙi ne suka zo na gana da su.
Ba komai.
Yeah. So in ba komai zan shiga ciki.
A'a, ina son na faɗa maka wata magana.
Okay, na jinki.
Dama akwai wani littafi da nake rubutu a kai. Ina so idan ba damuwa da Allah in na gama sai in kawo ka duba mu.
Okay. Ba matsala, in kin gama sai ki yi mun magana.
To. Na gode sosai, amma sai dai ba ni da number ka.
In kina so ai zan baki.
To da bana so ai ba zan maka magana ba ko? Ko ka taimaka ka samu.
Abubakar Sadiq.
To na gode. Hello? Yauwa. Yanzu kana ina ne? Yauwa, yanzu ina so ka maza maza ka wuce, ba na son mu haɗu da kai a hanya. Ka maza maza ka tafi. Kar ka tsaya, za mu haɗu da kai a can kawai. Ok, to shikenan. Sai na zo. Ɗan uwa.
Yawa, har za ki wuce?
Eh wallahi.
To Allah kiyaye.
Na.
Na gode da irin karramawar da kuka nuna min.
Kar ki damu. Ita karramawa siffa ce ta mutane masu gaskiya. Kuma karrama ɗan adam abu ne wanda yake mai kyau.
Ai ita gaskiya ɗabi'a ce ta masu nasara. Shi yasa a kullum aikin ku gaba gaba yake ƙarawa.
Ba wajibi ba ne ba mutumin da ya kasance mai gaskiya a koda yaushe sai ya ci nasara. Ko yayi nasara ko bai nasara ba, gaskiya tana matsayin ta gaskiya ne.
Wannan ma wani sabon darasi ne. Na gode sosai.
Kar ki damu da darasi. Yau da gobe abin da ke faruwa a cikin duniya ya ishi kowane ɗan adam darasi.
Gaskiya kai ɗin na daban ne. Na gode sosai.
Na gode sosai. Suna fa?
Sunana Fauziya Abdullahi Sulaiman.
Fauziya, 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 Fauziya. Sunana Ahmad. Zan iya samun namba ki?
Ka sa 080.
Okay.
50 80 70 70.
Ta shiga. Namba ta ta kare da 78 ƙarshe. Sai mun sake haɗuwa.
Na gode, Ahmad.
Na gode.
Ina son ƙara jaddada maka buƙatata. Ina son a bani yaron nan da ya soka wa Madugu wuƙa. Zan biya ko nawa ne.
Sai dai an samu wata matsala guda ɗaya. So abin da ya faru, yaron nan na je na tarar wai an tura shi gidan yari.
Matsala ba gazawa ta bace. Mu kullum a cikinta muke rayuwa. Kai mu hatta ma ita take ƙara mana karsashi a gurin business ɗin.
Da na bibiya na je gidan yarin, sai na tarar wai a nan ma baya nan, an ba da belinsa.
Ban gane ba.
Ni ma gaskiya ban gane komai ba.
A ba da belin mutum ba tare da izinin alƙali ba. A ba da belin mutum ba tare da an cike FR ta hukumar 'yan sanda ba. A ba da belin mutum kawai wasu lauyoyi kawai sun karɓi belin mutum. Babu sanin alƙali, babu takardar alƙali. To sai me ya faru?
Gaskiya iya labarin da na samo kenan, kuma na yi duk wani bincike da zan ƙara yi banda nan ban gano komai ba.
Shikenan. Zan sake neman ka idan buƙatar hakan ta faru. Za ka iya tafiya.
Ba damuwa, na gode.
A ba da belin mutum ba tare da FR ba, a ba da belin mutum ba tare da takardar alkali ba, a ba da belin mutum. Hey!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Na zo ne akan wani batu. Nan da aka ce wani sakamakon bincike da ƙasar Australia ta fitar a kwanakin baya ya nuna cewa zama a cikin babban iyali da kula da dangantakar dangi na iya rage ƙaruwar matsalar cutar mantuwa. Nan da aka sa babban iyali, me isa ba za a sa ahali ba?
Ahali daban, iyali daban. Iyali kaman ya haɗa wasu abubuwa extended da kuma nuclear family. Wancan shi kuma ahali ya duka ɗan wane, ɗan uwan wane, duka su suka haɗa ahali. Iyali shine kai, matarka ko mahaifiyarka, mahaifinka, yayanka. Kin gane?
Na gane.
Ahali kuma ya haɗa large number na wasu family ɗin.
Okay.
To iyali za a saka.
Okay. Thank you.
Wa alaikum salam.
Ah, abokina. To ya ake ciki?
Kai, amma nan dai.
Ni fa tun ɗazu ina ganin yanayinka kamar there must be something behind.
Lafiya ƙalau, kawai dai ina ta nazarin rayuwa ne, ina tunanin abin da zai iya zuwa ya dawo.
Abin da zai iya zuwa ya dawo? To akan wa?
Sharfaɗi da kuma mu gaba ɗaya.
Me ya faru?
Sharfaɗi ya haɗa wani report, wanda report ɗin Jadda ne ya fara haɗa shi akan Madugu Ma'azu, wanda wannan report ɗin shi ya sanadiyar da ya sa aka kashe Jadda, haka kuma aka sake kashe Fauziya. Ina tsoron wani abu ya sake faruwa da ɗaya daga cikinku, kamar irin wannan abin da ya faru da su Fauziya.
Na kasa gane inda ka dosa. A matsayinka na jagora, ya kamata a ce kalmominka su kasance kalmomi na ƙarfafa gwiwa da ƙwararawa. Ba kalmomi ba ne ba wanda suke sanyaya gwiwoyi, suke sa mutum ya ji cewa ya kasa ko ba zai iya aikata. Idan a matsayinka na jagora kai mana irin wannan kalmomin, to kuma nan gaba waye zai ƙarfafe mu idan muna so ma'aikata wani abu?
Ba na son wani abu ne ya faru da ɗaya daga cikin mutane. Ba zan iya jurar rasa Fauziya in sake kuma rasa wani daga cikinku. Su wannan abubuwan su suka taru suka nake ta tunani. Irin har yanzu mun kasa sama Fauziya adalci. Mun kasa bayyana wa duniya gaskiyar abin da ya faru. Me amfanin mu?
Idan hukuma ta gaza sama wani adalci, idan hukuma ta gaza yin aikin da ya dace a ce ta riga ta yi na wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma, Allah zai sa mana adalcin ta wata hanyar. Bai kamata a ce dan ire-iren wayannan abubuwan suna faruwa ba mu kasa amfani da gaskiya ko mu kasa bayyana gaskiya ko aikata ta. Wannan fa hanya ce mai kyau wanda duk ɗan jarida, kowane ɗan adam ya mutu akan ta, abu ne wanda zai alfahari da shi.
Ina fatan samun nasara nan kusa ba da daɗewa ba.
Allah ya ba mu nasara.
Amin, amin.
Sai dai akwai wani abu da yake ɗan damuna. Wannan baƙuwar da ta zo, jikina bai yarda da ita ba. Akwai ɗabi'un da na gani a tattare da ita wanda hakan yasa nake tunanin cewa don Allah kar ka sake jiki da ita.
Ba ita kaɗai ba ma, kuma ina so ka sanarwa kowa da yake nan gurin. Duk wani wanda zai shigo cikin mu baƙo, a cikin mu ma akwai waɗanda dole ba komai za ka riƙa sharing da su ba. Lalle a zama cikin taka tsantsan. Saboda ba kowa ne yanzu abun yadda ba.
Haka ne.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magunguna na gargajiya wanda suka dace da zamani da kuma magunguna na karantarwar addinin Musulunci, wanda muka shahara a faɗin duniya wajen sama wa al'umma magunguna kuma su samu sauƙi akan matsalarsu da izinin Allah. Wannan cibiya ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma sabon ingantaccen maganinta da ta ƙirƙiro kuma ta buga shi a kan ilimi. Mun sarrafa wannan ingantaccen magani matsalar olsa da kuma ciwon zuciya. Duba da yanayin da muke ciki da kuma abin da muka tunkara na ibada ta azumi, wannan yasa muke gabatarwa da al'umma wannan magani. Irin mutanen da suke kasa yin azumi, ko kuma in sun ɗau azumi yana ba su wahala, ko kuma kwata-kwata ma ba sa iya azumin saboda larura ta olsa, wanda mutanen Faransa suke ce mata estoma. To cibiyar Alhikima ta ƙirƙiri ingantaccen magani da izinin Allah, wanda ko da ba ka iya yin azumi, in kai amfani da wannan magani za ka yi ibada tare da 'yan uwanka musulmai da izinin Ubangiji. Ana samun wannan maganin ne a babban reshenmu da yake cikin jihar Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union. Ko kuma ka kira wannan lambobin waya namu da kake gani, inda za mu iya aika maka maganin a duk inda kake a faɗin duniya, ko kuma inda rassanmu suke a tarayyar Najeriya. Wannan maganin akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladar wannan ibada da za mu yi ta azumi, kuma ya sa wannan magani kamar yadda muka gwada sa, muka jarraba sa, muka ga aikinsa, ya sa duk mutumin da ya yi amfani da shi ya samu waraka, ya samu lafiya, kuma ya yi ibada cikin kwanciyar hankali da nutsuwa tare da 'yan uwansa musulmai.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka.
Kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure. Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata Kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata ku taya ni farin ciki. A Lansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau masu inganci don mun takaita muku wahala. Muna nan akan titin asibitin Nasarawa. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin. Muna da labulaye, curtains kenan, muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Aikinka ya yi kyau, Wizard.
In dai zaki bani kuɗi zaki ga kyan aikina.
Amma sai dai zan gargaɗe ka.
Gargaɗi?
Ƙwarai kuwa.
Okay.
Wannan maganan ya kasance tsakanin ni da kai.
Okay.
Ba na so wani uku ya san da wannan maganar. Idan har mutum na uku ya sani, to ka tabbata daga kai ne. Idan har na uku ya sani, daga kai har na ukun, zan rufe muku bakinku na har abada.
Naji.
Tsarina da dokokina masu sauƙi ne, amma kuma hukuncina mai tsauri ne. Bar na baka kuɗinka.
Bana karɓar kashi.
Ko da dala ce?
Ko da dala ce. Ki min transfer ta bitcoins.
Yayi.
Na gode.
Kiyaye dokokina ya fi godiyarka muhimmanci. Ina son ka kiyaye domin tsiratar da rayuwarka cikin salama. Da fatan ka gane.
Naji.
Ewaras.
Eh, pass.
Sunan shi Kaskas. Yau ya zo daga garin Maiduguri. Kafin faruwar abin, an gan shi da shi da Zubi Acid a can bypass suna magana. Kuma bincike ya tabbatar mana da cewa ya samu biza a garin Germany ta wata ɗaya. Sannan zai tashi kuma yau 11 na rana a Ethiopia Airlines.
Ƙarya ne. Na gane. Lissafi ne, ƙarya yake wallahi. Oh, Madugu da kansa ya lissafa yadda za a soke shi da wuƙa saboda yana son mutane su ji tausayinsa akan wannan abun da ya faru da shi, shi ya shirya. Da kansa ya shirya kansa wannan abun. Oh, lissafi, kira mun barista. Kira mun shi.
Magani na kawo maka, na san baka sha ba.
Jikin ya yi sauƙi ai.
A yaya, ai likita ya ce ko jikinka ya sauƙi ka dinga shan magani saboda jikinka ya ƙwari sosai.
Wallahi da sauƙi. To shikenan, na ji, kawo a bari in na ci abinci sai in sha ko?
A'a. Ni gaskiya ni wallahi ni yanzu nake so ka sha maganin.
Ke Aliya, wallahi ba zan sha ba.
A'a.
Wallahi tallahi ba abin da zan sha. Ni fa nan lafiya ta ƙalau. Duk abin da nake ga na yi shiryawa ne.
Ban gane ba.
To shine wani hali na shiga wanda na zama abin tausayi. Ba tsuntsu ba ni ba ga tarko ba ga tsuntsu ba. Ga shi takarar na an tsaye da ni. Ga kuma firesha ta mutane da ake cinkusa. Shi sa na shirya wannan abin kawai da ni kuma gashi hakan da ne ya sa sun ji tausayi na an maida ni. Amma ni lafiya lau nake. Wannan magani eh?
Yaya, ka san halin da ka saka ni a ciki kuwa?
Sai ki haƙuri.
Dariya ma kake yi?
To ai
Gaskiya yayi, nan gaba in zaka dinga shirya irin abubuwan nan ka dinga gaya min. Don wallahi so da ka dan zuciya ta buga saboda na ganka a cikin wani irin yanayin da ban saba ganin ka ba.
kake da idan za a sake za a riga gaya miki. A ba za ma a sake irin wannan ban wallahi.
To dan Allah ka dinga yi fa. To yanzu maganin da na je na kawo maka fa.
Wannan zubar da su kurum. In kuma za ki sha
Ya zai sha magani lafiya ta kalau akwai baka.
ba paracetamol a ciki. To sha paracetamol.
Kai yaya. Yau yaya, akwai abin da nake so in nuna maka.
Shine ne.
A'a. Madam, mene me yake damun ki? Wani abun ne kuma faruwa?
Ai ka fi kowa sanin abin da yake damuna.
To ki haƙuri. Ko ma dai menene ki haƙuri.
Sakaci. Ko ma dai menene, ai duk sakacinka ne ya ja haka. Da ka zo ka kai ni asibitin da babur, mota za ta buge ni.
Da na zo na kai ki da babur, da ni da ke gaba ɗaya za mu baje. Ɗan Adam bai isa ya tsallake ƙaddarar da Ubangiji ya rubuto masa ba, kuma rashin yadda da haka baya daga cikin imani. Ko ma dai menene ki haƙuri. Kin ji?
Na ji.
Ko ma abinci biki ci ba kenan.
Zan ci.
Ai to ci yanzu.
Zan ci.
Ai ga magani na siyo miki. Wanda ba a samu ba akwai wani ɗaya ma zan karɓo shi. In baki da kaina ko za ki ci.
Zan ci.
Eh to ya haƙuri goge. Eh zan goge miki. Eh to goge ƙara gogewa. Ci ta Allah. Ji dukkin tokin sassaka kanki jaraba. Ji in na idanuwanki sakai ba kyau kike a haka ba. Idanuwanki da girman su duk sun yi an kankana dan jaraba. To yi dariya. Eh ki kwana 8 ko I love you bai ce mun ba. Ce ne mun.
Zan ci abinci.
Eh. Ngo. Ba an je ne magana da mama. Eh. Kina kuma ƙara sai na kora ki gidanku. Ki tafiya ki. Ina zuwa. Mama.
Tashi tashi mu bari mu yi magana. Sadiq, me yasa matarka take kuka?
Ah. Ah. Kenan tun kafin da take kuka?
Yanzu na ji tana kuka kana ba ta haƙuri. Ni kuma na san dai daɗi baya sawa a zauna a yi ta kuka haka kawai.
Eh dama akan wannan matsalar da ta faru ne.
To Sadiq, matsalolin da suka faru a gidan nan ai da yawa, wacce a ciki?
Eh wannan juna biyun da ta rasa ne to shine duk ta wannan to dai shine na mata nasiha.
To yanzu in ban da abinta ma, Sadiq, na ga mutum kana rayuwa da shi ka saba da shi yake faɗuwa ya mutu a haƙura.
Ƙaddara
Barantana ciki?
shine ne ma abin da na gani shi sa na yi mata nasiha akan dole sai ka yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. To shine.
To yanzu tsaya, ka dai tabbatar wannan magana da ka faɗa shine haka ne ya faru?
Ya haka ne.
Ka san ni ba na son fitina Sadiq. Ba dai maganar yarinyar nan ce da ta zo ta duba ta ba ko?
Insha Allah. A'a ba ita bace ba ita bace ba. Ah. Sai na da ba abin da zan to miki da shi.
To sai ka da Allah ya tsare. Ba komai, na gode. Allah ya albarka.
Aha.
Allah kiyaye a da lafiya.
Barista, lokaci yayi da zan busa wa tsohon kes ɗinmu da ke tsakanina da Madugurai. Lokaci yayi.
To, Allah ya ba mu nasara. Amma wanne kake son mu ɗauko yanzu?
Barista, lalle ina buƙatar Ando ya dawo gare ni. Na fi buƙatarsa a wannan lokacin da kowane irin lokaci. Barista, Ando yana da matuƙar muhimmanci a gare ni. Ina cin moriyar kaifin basirarsa. Aka raba ni da shi. Akwai abubuwan da suke ta faruwa haka. Da Ando yana nan, da yanzu wani magana ake ba wannan ba. Barista, ta ina ya kamata mu fara?
Na fahimci bayaninka, kuma na gane duk abin da kake nufi. Amma abin da nake so ka fahimta shine akwai manyan mutane da idan su yana akan wannan kes ɗin na Ando, kuma har yanzu ba su kau da kai ba.
Duk lokacin da na kira ka akan maganar wannan kes ɗin, abin da kake gaya mun kenan. To bari in gaya maka yanzu, ba zan ɓoye maka ba. Na shirya fitowa da Ando rintsi duk wahala. Idan mutum ne ya hana fito da shi, zan kawar da shi. Idan kuma kuɗi aka bayar, zan ninka abin da aka bayar. Idan kuma kai ne ba za ka iya fitar da shi ba, to wallahi kai ma zan halaka ka.
Ko kaɗan ban da laifi a nan mamu.
Idan dai haka ne, ba na son ya ƙara yin sati a tsare. Don haka zan baka naira miliyan 20 tun daga kan mai shari'a zuwa kan hukumomi, har ta prison orders ɗin, duk abin da ya kama ka je ka yi.
Okay. Ya kamata ka gano cewa duk matsala ka matsala ta ce. That's why I'm a barrister and I'm working with you. Ba yanda za a yi a ce ni zan zamo na kasa yi maka abin da ya kamata. Kada ka damu, zan je in jarraba abin da ban taɓa yi ba. Kuma insha Allah wannan abin zan biya ma bukatan ka. Ai ba na sai in ga kana ɓata rai haka.
Nan da awa 1 za ka ji alert zai shigo account ɗinka. Na baka awa 48. Lalle ilalla wannan yaron ya fito.
An gama.
48 hours. 48 hours.
Baka da matsala. Akwai aiki a gabana yanzu, ya kamata in tashi in tafi. Zaka ji ni insha Allah. Zaka ji ni. A huta lafiya.
Assalamu alaikum. Barka dai. Lala ba yogurt mana.
2000, 1500.
Ban 1000. Na gode.
Jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida. Oh, ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida. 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 Ɗan jarida.
Maliman.
Allah ya baka yawan rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shiru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka yawan rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa, ina da ɗan ɗan ƙanana.
To kai wa ɗan taka taka?
Raɗa.
Eh?
Raɗa.
Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana. To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dikko ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, zaka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda yayi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya
Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a department.
To dukiya dai tare ce mai kaɗai.
19 18 ne wannan Allah.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment Yahoo throws some youths into frustration. Yahoo
Kar ka zama mutum mai son kansa.
To su suke bata mana
As everything they attempt to do Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da su.
Mece ce matsala?
Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su ringa karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka kaji, saboda ni ma za ka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Alkali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Zubai da ina Hafsa?
Gani.
A ce ranar angwanci na in sa kaya wanda ba sababbi ba.
To yau ka saba sa sabon kaya?
Abbas da Suleiman sun tafi can wajen kai amarya da mutanenta, sarkin azarbabi.
A daren farko.
Ban san me zai je faru da ke a cikin wannan daren ba.
Malam mai gadi, na gaya maka ba zan koma na yi bacci a gidan nan ba. Gidan ubana zan koma, ka buɗe min gate. Ba za ka buɗe min.
Ni amarya ce kuma a daren amarci na na faɗo gidanki. Daren da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwata. Sai dai a ɗan lokaci ƙalilan ya zama daren da ya fi kowanne baƙin ciki a
Za ta iya zama hujja ga wanda bai san komai ba.
Mun tsinci gawar Yasmin a inda na duba jakarta na ga wayarta, kuma na bi na bincika na ga duk irin abin da kuka bubbinne kai da ita a ciki. Ka kashe ta ne saboda ta yi maka cikin shege don kada asirin kai to.
Assalam.
Akwai alama wani abu kana nema yi a nan.
Oga, gawa ce a cikin motar.
Gawa?
Ba ku yaban 200,000.
Ango ne, duk kuɗin sa ya hidima da su.
Ba ka son ta, me yasa ka aure ta?
Wallahi ina son ta.
Officer, officer, zan biya.
Ka tabbatar ba kai kai wannan kisar ba?
Wace kaddarar ce ta wuce a daren amarci na fito a mun fyaɗe? Wasu kattun banza da ba ma hana masu mace ni su yi min ciki, ban san waye yi min ciki a cikin su, ban san waye, ban san waye man ba.
A daren farko, a daren farko.
Wannan shirin mai dogon zango yana nan tafe a kan channel ɗinmu da ke YouTube mai suna Nazifi Asnanic. Kawai ku yi subscribing, ku ilimantu kuma ku nishaɗantu. Nazifi Asnanic naku ne.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya.